والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده، وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله من بلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب، ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo, muna yabawa, muna godiya ga Sarki Allah, muna neman taimakonsa da gafararsa da agajinsa, muna roƙon kariyarsa ya tsare mu, ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya ɓatar shine ɓacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafi alherin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mafiya sharrin al'amura su ne fararru kirkirarru a cikin addini. Hakika tabbas duk abin da aka kage shi, aka kirkire shi, aka cusa shi a cikin addini wadda bai zo a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai ba, sunansa kage. Kage da ƙarya da kirkira a cikin addini bata ne, bata da ma bautansa matattara su ta jahannama. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu. Bayan Allah masu imani, huɗubar mu yau 25 ga watan Sha'ban, watan 8 na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta, farin jakada, annabin rahama, manzan tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya zo daidai da 13 ga watan Fabrairun 2026, a wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba Islamic Center da ke nan a cikin garin Potiskum, jihar Mutayoban Najeriya, tana batu ne akan abubuwa guda huɗu. Huɗubar mu tahmilu fi tayyatiha arba'ata rasail, tana ɗauke da saƙonni guda huɗu, wanda guda uku duka suna da alaƙa da azumi. Abu na farko shine yaya ya kamata mu fuskanci Ramadan, yaya ya kamata musulmi ya marabci Ramadan. Idan kana son misali mai sauƙi na yadda ya kamata musulmi ya yi marhabin lale da Ramadan, shine yadda kake maraba da dukkan wani baƙo mai ƙima, mai daraja, mai mutunci, mai tsada a wajenka, wadda kuma fakuwarsa ta tsawaita gare ka. Baƙon da baka san iyakar amfanar da kake da shi ba, alkhairansa a wurinka da amfaninsa bai da misaltuwa, bai da iyaka. Yayin da aka ce wannan baƙon ya daɗe baya nan, fakuwarsa gare ka ta tsawaita, yaya kake yin marari, yaya kake zumuɗi, yaya kake jin farin ciki idan aka ce gashi nan ya zo? Ka duba ka ga yadda yara suke idan aka ce ga wani yaro babansa ya tafi hajji misali.
Ya kwashe wannan kwana 40 ko wata da ɗoriya ko kusan wata 2 baya nan. Radda aka ce babansa ɗin nan yana dawowa daga hajji, ya kake ganin iyalan gida? Ya kake ganin bashasha ta farin ciki da walwala da annashawa da jin daɗi a tattare da su? To irin wannan mararin ya kamata a ce muna yi da Ramadan. Idan aka ce ga wani uban gidanka ya daɗe baya nan, wadda kuma shi ne gatarka, kai kaɗai ka san irin amfanar da kake da shi, bayan shafe tsawon lokaci baya nan, yanzu in aka ce ya dawo, yaya kake jin farin ciki? Yaya kake jin daɗi? Wani irin shiri kake na tarbarsa? To haka ya kamata mu tarbi Ramadan, domin Ramadan nafaha ne minan nafahatil ilahiyya, wata busa ce ta rahama, wata iska ce ta rahama da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake sakinta, kamar yadda ya zo a cikin Mu'jamu Tabarani daga Sayyidina Anas ibn Malik, Allah ya kara masa yadda. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "If'alul khaira dahrakum fa inna lillahi nafahatin min rahmati yusibu biha man yasha'u min ibadi." Ku dage wajen ribatar alkhairai. Duk abin da aka ce wannan alheri ne, musamman alherin da yake da alaka da lahira, kai iya ƙoƙarin ka wajen ka ga ka ribace shi. Ubangiji subhanahu wataala yana da busa ta rahama da yake busowa cikin bayinsa, wadda yake shafar wadda ya so, wadda yake lasa ma wadda ya so cikin bayinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu daga cikin wadda za a shafe mu da wannan rahama. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake yi wa sahabbai albishir da Ramadan, cewa ga nan Ramadan ya fuskanto, sai ya riƙa zayyano, yana ƙididdigo irin alkhairan da Ramadan wato ya kunsa a cikinsa, domin shi kaɗai ne watan da in ya zo ake bubbuɗe kofofin rahama a cikinsa, ake bubbuɗe kofofin aljanna, sannan kuma a kukkulla kofofin wuta, sannan a sa mai shela ya yi shela: "Ya bagi alkhairi akbil wa ya bagi sharri aksir." A sa mai shela ya yi shela, duk mai neman alheri ga fili ga mai doki, don yanzu dukkan ƙofofin alkhairin an buɗe su. Duk masharranci ya kamata ya taƙaita, domin waɗannan lokutan ba na sharri ba. Duk ma'abaucin saɓo ya zubar da makamansa, domin waɗannan lokutan ba na saɓo ba ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabbai haka yayin da Ramadan ya zo, ya nemi musu albishir. Magabata sukan yi wa juna wato albishir, sukan yi wa juna wato barka, san barka, su taya junansu murna, suna congratulating juna da zuwa Ramadan, da Allah ya raya ka, ya baka dama, ya tsawaita a cikin kwanakinka, aka ɗaga ma kafa har ka riski wannan lokacin, lalle ka cancanci a taya ka murna. Kila da ka mutu shekarar da ta wuce baka ga Ramadan ba, wala Allah da ba a san yanayin da kake ciki ba, da ba a san wani hali zaka samu kanka ba. Amma kila Allah subhanahu wa ta'ala ya ara maka dama ne, ya ɗaga ma kafa, ka riski Ramadan don ka gyara kurakuranka na baya. Kila a sanadin wannan Ramadan ɗin da ka riska, wannan shine zai zama sanadin shigarka aljanna. Da haka magabata suke taya juna murna. Haka ya kamata mu sani cewa Ramadan ɗin nan yana cikin sha'airullah, wanda Allah ta'ala ya ce: "Zalika wa man yu'azzim sha'airallah fa inna min taqwal qulub." Hurma ce daga hurumatullah. Zalika wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairun lahu inda rabbih. Saboda haka yana da kyau mutum ya girmama sha'ira, ya girmama addinin Allah. Ramadan alama ce daga alamomin addinin Allah, sha'ira ce daga sha'air na addinin Allah. Saboda haka musulmi, alama cewa yana girmama Allah, alamar cewa Allah yana da matsayi a cikin zuciyarsa, shine a ga yana girmama dukkan wata alama, yana girmama dukkan wata gaba daga gaɓoɓi na addinin Allah, wanda Ramadan yana daga cikinsu. To wannan girmama Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ƙasashen musulmi daban-daban za ka ga idan Ramadan ya zo, wani ɗan kasuwa ne a ƙofar shagon kasuwancinsa ko rumfarsa sai ya yi wata alama da za a gane Ramadan ya zo, ko da ta hanyar irin disco light ɗin nan ne zai saka yadda wuta za ta dinga haskawa wal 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 na Ramadan Karim. Wannan yana cikin ta'azimu sha'airillah.
Da sanya dukkan wasu alamomi a masallaci ko gidaje ga waɗanda suke da sukuni, wanda yake nuna wannan wani lokaci ne na musamman za a shiga, kana jin daɗi, kana farin ciki da fuskantowar wannan lokacin. Wanda bai da hali, ba a ce ya matsa wa kansa ta kowane hali ba, amma wanda yake da yadda zai yi wannan saka tambari da alamomi na cewa Ramadan ya zo, wallahi wannan yana cikin ta'azimu sha'airillah, yana cikin girmama Allah subhanahu wataala, yana cikin abin da ke nuna girmama addinin Allah, shauƙi da kuma farin ciki na zuwan waɗannan lokuta masu albarka, wanda bai kamata a ce wata Ramadan ya zo musulmi ba su wani abu wanda yake nuna wannan wani lokaci ne na musamman a wajensu ba, wannan wani special time ne, ba daidai ba ne. Yanzu galibi irin waɗannan abubuwan sai fakuwa suke a cikin al'umma, wato ana son a maida Ramadan ya koma kamar wani wata adi, kamar sauran watanni, bai da wata miza, bai da wata falala, bai da wata ɗoriyar daraja, wanda wannan lalacewa ce wanda ta sami musulmi a ƙarshen zamani. Allah ya kare mu. Babban abin da ya kamata ka tinkari kuma Ramadan da shi shine al'azum, wa huwa niyyatu sadiqa, azama, ka ji a ranka da gaske kake, Allah ya fahimci cewa da gaske kake yi, ka shirya tuba, ka watsar da dukkan ayyukan zunubi, ka shirya fuskantar Ubangiji da gaske, ka shirya zikiri, ka shirya karatun Ƙur'ani, ka shirya komawa ga Allah komawa ta gaskiya. Wannan shine abu na farko da ya kamata ka saka a cikin zuciyarka, komawa ga Allah komawa ta gaskiya. Kar ka fuskanci Ramadan ko ka mu'amalance shi kamar yadda kake mu'amalanta sauran lokuta. Majalisunka ba wani abu da ya canja, lafuzanka da furucinka ba abin da ya canja, kawai lokutan cin abinci ka canja. Wannan lalacewa ce musulmi ya samu kansa a haka. Kuma yanzu galibi halin da muke ciki kenan, majalisar ka, tayin nan da kake fita da tayin nan da kake tashi shine dai, ba abin da ka sauya. In an je irin hirar da ake a wajen Ramadan, a cikin Ramadan din ma ita ne, gulma ta zo a yi, giba, annamimanci, iskanci, ashar, duk ba abin da aka canja. Wannan wace irin rayuwa, wani irin musulmi ne waɗannan? Shine kuma yanzu abin da har yanzu ake ciki. Sai ka ga rayuwar mutum a cikin Ramadan ba ta da wani bambanci da rayuwarsa a wajen Ramadan. Wallahi wannan halaka ce. Magabata da muke jin tarihinsu, mun yadda da salaharsu, mun yadda da nagartarsu, ina ma a ce za mu iya zama irinsu na awa ɗaya a rayuwarmu? Ina ma a ce za mu zama irinsu na kwana ɗaya a rayuwarmu? Amma duk wannan salahar tasu da nagartarsu, kowannensu in ka je ka bi sirarsa da tarihinsa, in Ramadan ya zo wani mutum na daban ake samu, ba shi ne wanda ake gani kafin Ramadan ba. Sa'id ibn al-Musayyib idan Ramadan ya zo, wada as-suhuf wa hamala al-mushaf, sai ya ajiye komai, hatta karatun hadisi, muzakarar hadisi, wannan ba lokacinsa ba ne, sai a tattara a ajiye, sai a fuskanci Qur'ani. Duk salaf haka aka rawaito daga gare su. Su Imamu Malik, wanda su ne shuyukhul hadis, ka duba falalar da ke cikin karatun hadisi da muzakarar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma in Ramadan ya zo sai a ɗauko ƙololuwa, shine Qur'ani. Su koma ga Allah komawa ta gaskiya, tare da cewa rayuwarsu duka abar koyi ce, rayuwarsu cike take da salaha da nagarta, amma in Ramadan ya zo suna ƙara salaha da nagarta akan tasu ta yau da kullum. Ina ga mu wanda duka a shekara rayuwarmu babu komai banda barna da saɓan Allah da fito na fito da Allah, kuma Ramadan ɗin ma ya zo mu ci gaba da fuskantarsa a haka, wannan wace irin taɓewa ce? To wannan na farko kenan. Sannan abu na biyu, ‘yan uwa, Ubangiji ya ce faman kana minkum mariban aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda bai da lafiya, Ubangiji ta'ala ya ce ya sha azumi sai ya rama a waɗansu kwanakin daban. Wannan faɗin Allah ne, wannan littafin Allah ne. Allahn da ya ce mu yi azumi, ya kira mu a ayar da ta gabaci wannan, ya ayyuha allazina amanu kutiba alaikumus siyam. Allah da ya ce ya wajabta mana azumi, shi din ne kuma ya ce faman kana minkum maridan, wanda bai da lafiya, fa iddatun min ayyamin ukhra, ya sha azumin nan ya rama a wani lokacin daban. Yau mutane sun ɗauka wai ɗa'a ne, bin Allah ne, gwaninta ne, ba ka da lafiya Ka ƙaƙaba wa kanka sai ka yi azumi ka halakar da kanka. Laysa min albirr as-siyamu fil marad, kamar yadda manzo Allah wato yace laysa min albirr as-siyamu fi safar. Mutumin da yake halin tafiya, tafiyar da za ta wahalar da shi, in yace zai yi azumi, ba azumin ma ya aka kare, balle kuma mutum ya ce zai azumi, wannan ba da'a bane. To haka ba da'a bane mutum bai da lafiya ya kakaba wa kansa sai yayi azumi. Don haka nake fuskantar da nasiha zuwa ga marasa lafiya, musamman ma waɗanda shekarunsu suka ja, wanda suke over 50, sun haura shekara 50. Waɗannan ya kamata su yi taka tsantsan. Ka san kana da wata rashin lafiya, lokaci ne na ka je a auna ka, likita ya dudduba ka, ya baka shawarwari. A'a, kai ba za ka iya azumi da yanayin nan naka, kodarka akwai kaza, hantarka ya nuna kaza, kana fama da kaza, zuciyarka an ga kaza, ba za ka iya azumi ba. Ka shafe awa 6 baka sha ruwa ba, akwai matsala, ko baka ci abinci ba, kana cikin danja. Likita ya baka shawara, a'a, za ka iya azumi, amma akwai buƙatar ka sha wannan na kwana 3, ka sha wannan na kwana 2. Ya kamata tsawon kwanakin Ramadan in kai sahur ka sha wannan, in an sha ruwa ka sha wannan, to za ka yi azumi ba matsala. Ka je a baka shawara. Amma kai kana jin abubuwa, symptoms a jikinka, ka san ba system ɗinka ba daidai yake ba, ka ɗauka gwaninta ne. Allah ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Kar ku kashe kawunanku, Allah tausayin ku yake. Ba a ce ai azumin nan wajen a halakar da mutane bane, don a rayar da su ne. Don me kana kallon halaka zaka je ka shiga? Wannan ba gwaninta bane. Kar ka ɗauka wa in ka je wajen Allah zaka je ne a matsayin jarumi. La, zaka je ne a matsayin jahili mai kasassaba. Yana da kyau mutane su fahimci wannan. Dattawa ba su da lafiya, mutum gashi ya tsufa, bayan Allah ya ce wa alal ladzina yuqiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ba zai iya azumi ba, a taro a ta lallaba sai ce shi ba shi kowa yana azumin, ni in zauna, ni ba zan iya ba sai na yi. Kafi sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Kafi su? Kai ne kai wa addini? Me ma ka sani game da addinin? Sahabban manzon Allah duk addinin su, duk san addinin su, duk rikon su da addini, duk wanda ya tsufa ya kai lokacin da ba zai iya azumi ba, sai ya ajiye, sai ya rika ciyarwa. To lalle wannan ya kamata mutane su fahimci wannan. Allah da ya shar'anta azumi shi yace in kana da larura ka ajiye azumi. Sai bayan Ramadan, wancan a ce yana aman jini, wannan a ce yana kashin jini, wancan a ce ya kwanta a asibiti, wannan an jona mai jini. Wace irin rayuwa ce wannan? Abin da yanzu yake faruwa kenan. Ka duba ka ga yanzu duk bayan Ramadan, tun da azumin nan ya zo ya dawo, ana yin sa a cikin tsananin zafi. Da an ce Ramadan ya wuce shi kenan, ina wani ce yana asibiti ya kai sati 2, ina wani kaza, janaza gida kaza kaza, saboda mutane ba za su iya azumin ba, sun ɗaukar wa kansu ba su da lafiya. Sannan kuma dama Afirka yanzu nan ne sansanin cututtuka a duniya. Duk maganin da aka yi, Afirka ake kawo shi, a nan ne za a samu masu irin wannan ciwuwuka. Nan ne dandalin masu cututtuka. Duk inda ka samu mutum 10 a Afirka, to bakwai ko takwas majinyata ne. To kuma Afirka ma ka zo ka Najeriya, Najeriya ma ka zo arewa, domin mu ba a gina mu ba, a tarbiyyance mu akan kula da lafiya ba. Mutum zai iya saka rigar 50,000, amma maganin 10,000 ko 20 sai gagare shi. Mutum zai iya zama wajen mai balangu ya ci na 5,000, amma maganin 3,000 sai a yi awa ana rigima da shi. Haka aka orientation din mu a arewa. Ba mu san kiman lafiya ba, ba mu san ya ake kula da lafiya ba. In ka je sauran wurare ba haka bane, ko nan kudu ba haka bane. Idan kai mai magani ne kamata kana alaka da 'yan Najeriya da 'yan Nijar misali, ko 'yan Najeriya da 'yan Ghana, za ka gane the difference is clear, a fili abin yake. Wannan aka ce ga wani ciwo a jikinsa, billahi lazi la ilaha illa huwa, in ya kama ya sai da tufafin da ke jikinsa ya yi magani, wallahi sai ya yi. Amma yanzu wannan a Najeriya mutum za a gaya mai cuta wanda ya kamata ya tanadin 100,000, sai ya zo da 5,000. Kai shi ne halin da muke ciki. To dama duk majinyata ne mutane, yawo suke yi da cututtuka. Sannan yadda ake kare kai daga cututtuka babu awareness. Hukumomin kiwon lafiya sun ci amanar aikin da aka basu, ba sa wayar da kan jama'a, ba sa wayar da kan jama'a. Shi yasa aka ce wannan tana cikin al'amradul mu'diya, cuta ce mai yaduwa. To sai abin da hali yayi a arewa ta dinga yaduwa kenan, saboda mutane ba su sanya za su yi su kare kansu daga kamuwa da wannan cutar ba, tare da cewa mu a addinin mu la adwa wala tiyara.
Amma fa manzo Allah da ya ce la adwa wa la tiyara, shine kuma ya ce firra min al majzum firaraka min al asad. Ashe kenan cutar tana iya yaɗuwa, amma da izinin Allah. A ƙarƙashin haka to ka kiyaye, ba za ka ce a an ce la adwa wa la tiyara, cutar banza, ai ita da kanta bata isa ba. A'a, tana yaɗuwa da izinin Allah. Don haka kai abin da yake kanka ka kiyaye. Shi yasa manzo Allah ya ce ka guje wa mai ciwon albaras, zabiya, kamar yadda kake guje wa zaki. Ba halaka kenan ban kaga zaki kana neman inda zaka shiga? To shi ma wannan cuta ce tana iya yaɗuwa. Haka manzo Allah ya ce, kuma shi ne ya ce cutar ba ta yaɗuwa. Ashe kenan ba ta yaɗuwa da kanta, amma tana yaɗuwa da izinin Allah. Da haka ka kiyaye. Ba sai mu za mu kiyaye ba, cututtuka sun yawa. Saboda haka wannan kira ne ga waɗanda ba su da lafiya su ji tsoron Allah, kar su taɓa ɗauka cewa gwaninta ce ko birge Allah ne. Ka san kana da larura, ka ɗaukar wa kanka cewa ala kulli hali sai ka yi azumi. Musamman iyaye mata, ku kukkunna musu waɗannan jawaban su ji. A wurinsu ma aka fi samun turjiya. Kaga yaro yana ta fama da mahaifiyarsa ko suna ta fama da kakarsu, azumi ya zo ta ce a tatan sai ta yi, kuma ba za ta iya ba. Ana yin sallah an shiga matsala. Don ulcer na cikin miyagun ciwowuka, amma akwai miyagun cututtuka suna cikin al'amradul fattaka, cututtuka masu haɗari, dangerous diseases. Amma in ka zo ka nan mu arewa, sai ka ji ba a ɗauke su komai. Yanzu aka je aka gwada ga ah, alhamdulillah, ulcer kawai aka samu. An je an gwada shi a asibiti, wai ulcer kawai, wai ulcer ce kawai. Malaria, sai a gwada mutum yanzu malaria, aka ce an samu mutum da malaria a inda ake kula da lafiya irin su Saudiya ko India, ba mai shiga inda yake. Can za a je a isolating ɗinsa, a can za a kai shi isolation center, a je a killace shi, ba mai zuwa sai likitocin da za su duba shi. Amma arewa sai ya yi sati yana kela amai, yana zuba zawayi a cikin gida. Sauran da ba mu san za mu kula da abin nan ba, kuma laifin hukumomi ne wanda ba su yi abin da ya kamata ba. Ka je asibiti ka ga mutum a gindin bishiya, an sa mai ba gadon da za a kwantar da shi. Allah ya sauwaƙe. To saboda haka yan uwa mata, an fi samun wannan turjiyar a wajensu. Mutum ga larura ta bayyana a tattare da dattijuwa, amma ta ƙiyarda, ta ƙeƙasa ƙasa, ta ƙeƙasa ƙasa, saboda kila ba ta samu wani malami da ya fahimtar da ita, ya mata bayani ba. Don haka wajibi ne duk mutumin da bai yarda da system ɗinsa ba, ko yana jin wasu alamu, ya yi maza ya garzaya, lokaci bai kure ba, ya je a duba shi, a ba shi shawarwari wanda suka kamata. Ba za ka iya azumi ba gaskiya, ka bari, ko kuma za ka iya, amma fa sai ka yi kaza, ka yi kaza. Wallahi wannan wajibi ne mutum ya haka, dan kar ya je ya azumin kuma daga baya shikenan abubuwa duk su zo su rikice. Allah ya datar da mu. Sannan mu sani cewa Allah da kansa, wanda wannan shine muhimmar na ƙarshe game da azumi, da Allah da kansa ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah fa ba wai da ya ce ku yi azumi manufar shine a jefa ku cikin kaka na kayi ba, cikin matsala ba. Shi yasa ma malamai suka yi fatwa, duk lijan na fatwa suka cire fatwa, mutumin da bai da wata sana'a misali sai ɗaukan buhu, kuma ana azumi a cikin tsananin zafin rana, bai samu wanda zai bashi bashin da zai yi shopping don ya huta a cikin Ramadan ba, sai ya fita ya yi wannan sana'ar, ba zai yi kuma ya yi wannan sana'ar da azumi ba. To yaya zai yi? Malamai suka ba da fatuwar ya halatta ya sha azumin saboda larurar da ya samu kansa a ciki. In aka shiga yanayi kamar na sanyi wanda zai iya fita ya sana'arsa kuma ya yi azumin, sai ya rama azumin. Amma in ya samu wanda zai bashi bashi wanda zai yi shopping da zai riƙe shi tsawon Ramadan, shikenan sai ya yi shopping, ba sai ya fita shagonsa ba, a hankali a hankali ya biya wannan bashin da ya ci, sai ya samu dama ya yi azuminsa. Amma bai samu wannan damar ba, dole sai ya fita wajen sana'arsa. Ba zai yi kuma yana ɗaukan buhu cikin zafin rana kuma ya yi azumi ba, zai halaka kansa. Akwai danja, akwai hatsari. Malamai suka bashi wannan fatuwar. Duk wannan a ƙarƙashin yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Addinu mabniun ala al-masalih fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Shi asalin addini ba ya zo dan ya halaka mutane ba ne, don ya raya su ne. Addini asali an gina shi ne don a sauƙaƙa wa mutane al'amura.
Ba don a kuntata musu ba. To irin waɗanda suke mu'amalantar yanayi ba za su iya nan ba, su ce sai sun yi ta ko halin kaka. Za ka yi tafiya, mutum wani zai tafi daga nan zuwa Lagos, tafiya ce ta dole, amma wai sai ya ɗaukar wa kansa dole sai ya yi azumi. Mutum duk ya gigice, ya galabaita, ya shiga yanayin kaka na kayi. Manzo Allah ya ga wani ya yi tafiya, ya samu kansa a wani hali saboda wahalar tafiya, yace: "Laysa min albirri siyamu fi safar." Baya cikin da'a mutum ya ce zai azumi a halin tafiya, amma za ka iya yi cikin kwanciyar hankali, ba tafiya ce mai nisa can can ba, kuma kila yanayin ingancin abin hawanka akwai air condition, akwai kaza, ka ji ba azumin ba zai takura ka ba, da azumin da rashin yinsa kusan duk ɗaya ne. Kai wannan ba laifi, kuma yin azumin ma shi yafi a bisa zance mafi inganci cikin zantukan malamai, musamman mutumin da ya karanta usulul fiqh, ya ga dogon hiwar din da aka yi tsakanin shan azumi a halin tafiya da yin azumi tsakanin tafiya, ya ga maganganu a immatun sadal malikiya, lalle zai fahimci cewa in ba za ka shiga wani hali ba, yin azumin shi yafi, musamman duba da faɗin Allah: "Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." To amma za ka shiga wani hali, za ka takura, za ka sha azumi. Sai ka ga hatta wasu daga cikin gidadawan ɗaliban ilimi, mutum ba ɗalibin ilimi ne, zai yi tafiya mai nisa wai, amma sai ya ji cewa ai shi kamar wani saban Allah ne. To jin wannan ma alama ce ta bid'a, kai dan bid'a ne, sunna ba ta ratsa ka ba. Tunda Allah ne ya halatta ma ka sha, ka sha kawai, hankalinka a kwance. Na sai mutum ya riƙa jin wani kai, anya yanzu Ramadan din rana a tsaka kana zuba loma, anya wannan Allah ne ya ce kai. To saboda haka wannan duk abubuwa ne, jin wannan ka riƙa jin kai wani iri ɗin nan, to alama ce ta bid'a. Haza anta mubtadi. Allah ya sauke. To da haka yan uwa, waɗannan su ne mahawir guda uku. Na huɗu, game da waki inda muka samu kanmu a ciki. Lalle ko shakka babu, waki inda muka samu kanmu a ciki, halin da muka tsinci kanmu a ciki, musamman mu musulmi a Najeriya, lalle ya kamata mu ji tausayin kanmu. Kaga abin da ya faru ɗin nan kwanan nan, shekaran jiya waccan, da shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Profeso Fadilatul Imam Abdullahi Saleh Pakistan hafizahullah, yanda ya yi murabus ko aka tilasta shi ya yi murabus kamar yanda ake cewa. Sheikh Professor Imam Abdullahi Saleh Pakistan, kamar yadda aka sani, malami ne, katafaren malami, ba kuma alal mustawal ikilimi ba, ba wai a ƙasa ba, a malami ne a duniya. Duk da ake maganan malami, malami ne wanda ya fito daga ɓangaren Izala. Wannan abin da ya same shi ba mu ji daɗi ba, amma saboda waƙi inda muka samu kanmu a ciki da halin da muka samu kanmu a ciki, daidai lokacin wasu musulmi tsalle suke suna murna, suna jin daɗi. Saboda me? Wannan shi ne abin da aka gina mu a kai. Wato galibi da'awa ta addini, babban abin da take promoting ƙungiyanci da ɓangaranci. Shi yasa duk wani abu da ya samu wani wanda ya kamata a taru a jajanta, a yi wa juna addu'a da fatar alheri, sai ya zama abin murna ga wasu. Kafin wannan abin da ya samu Pakistan ya faru kaɗan, wani al'amari ya faru da Sheikh Sani Khalifa Zaria, inda har yanzu ma yana tsare. Wannan abu ne marar daɗi, abu ne marar kyau, wanda bai kamata musulmi ya farin ciki ba. Kaddara duk abin da aka ce haka ne, me ya ribar ka a cikin jin daɗi da murna? Balle kuma abin da zargi ne, zargi ne. Duk iya abin da za ka yi ka ce zato, me ya ne ribar ka ta jin daɗi? Amma haka wasu, tun da wancan na ɗariƙa ne, wasu suka fito da sunan Izala ko Salafiya, suka dinga nuna jin daɗinsu, suna madalla. Shi ma yanzu wannan abin da ya fare shi, wa'yancan sai su ce to bari su rama su ma. Yanzu wannan abin da ya samu Shek Pakistan, an ce ana tuhumarsa da biliyan 50. Su ma wa'yancan suna tsalle, suna murna, suna a garkame shi. A kuma daidai yanayin da muke ciki, a daidai halin da muke ciki, a irin situation na ƙalubale da matsaloli da muke fuskanta, wannan bai isa mu zauna mu tsaya mu yi karatun ta natsu? Anya tsakin ba tsakuwa, anya ba mu sauka daga layi ba? Ina wala'i na musulunci?
Na ka so ɗan uwanka, ka masa fatar alheri. Yanzu ba wannan wala'in an da shi ala hasbil hizbiyya, kawai gwargwadon ƙungiya, ƙungiyar mu ɗaya. To duk nasoshin nan na almuslimu akul muslim, to shine zan yi aiki da su a nan. Haqqul muslimi alal muslimi sai to dan ƙungiya ta ne, shi zan ba shi wayannan haƙƙoƙin. Ba mu fito daga ƙungiya ɗaya da shi ba, to bai cancanci wannan ba. Shi kuma manzon Allah maganar musulmi yake. Waye musulmi? Wanda ya ce la ilaha illallah. A ta'arifin manzon Allah, gashi nan cikin Bukhari da Muslim. Waye musulmi? Ne cewa la ilaha illallah, wanda ake sallah da shi, ke kalla alƙiblar, musulmi ke cin yankan, shi ne musulmi. Manzo Allah ya ce fazalikal muslim allahu allazi lahu zimmatullah wa zimmatu rasuli fala tukhfiru Allah fi zimmati. Haka manzo Allah ya ce. Wannan abu rukun shine musulunci. Da musulunci sha'air ne zahira. Tun ya ce la ilaha illallah yana sani, dole ka yarda shi musulmi ne. Wannan duk wala'in na haqqul muslim alal muslim, al muslim alal akul muslim, dole ka tabbatar masa da su. Amma da gaske yake a ransa, ƙarya yake, wannan kai ba la sabila laka ila ma'rifati zalik. Akai ba za ka iya leƙa zuciyarsa ka gani ba. Saboda haka abin da ya zo da shi a zahiri sai ka karɓa, sauran ka bar wa Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce wa hisabuhu ala Allah, hisabun sai yana wajen Allah. In ba da gaske musulunci ba, shi da Allah, da gaske shi da Allah sa, kai ba ruwanka. To sai muka mai da abin yanzu wala wai ka so mutum ko ka kaunace shi ko ka mai fatar alheri ko ka kyautata mai zato. Shedanu malamai waɗanda suka karkatar da mutane sai suka nuna wannan fa kawai za ka yi shi ne a wanda kuka fito layi ɗaya da shi, wanda kuke ƙungiya ɗaya. Wanda baya ƙungiyar ka bai cancanci ka kyautata mai zato ba. To abin da nake so mu fahimta, kowa fa haka yake kallon nasa. Yanzu waɗanda suka fito cikin jairai da shedanu da sangaltattu suka yi ta sukar Sheikh Sani Khalifa, suke cewa zargin da aka mai haka ne, kuma kama shi da aka ya kamata, suke jin daɗi. Daidai yanzu da yawa daga cikinsu kuma su ne suke jin raɗaɗin abin da ya samuwa Sheikh Pakistan, suke ganin cewa kamarsa wannan abin zalunci ne, ƙage ne a ce kamarsa wai zai yi sama da faɗi da biliyan 50. Saboda malaminka ne, ka san kimarsa, ka san darajarsa, kana kyautata mai zato, kai ka san ko za a mutu a tashi ba zai wannan zaluncin ba. To haka ya kamata sauran ma ka kyautata musu zato, bi mujibil islam, bi mujibi shahadati Allah ilaha illallah. Saboda sun ce la ilaha illallah, ko suna ƙungiyarka ko ba sa ƙungiyarka, ko suna ɗariƙarka ko ba sa ɗariƙarka, ko suna layinka ko ba sa ɓangarenka, dole su ma ka kyautata musu zato. Saboda me? Saboda la ilaha illallah. Ka ji cewa su ma ba za su yi haka ba. Yadda kake jin zafi wa yanzu ya samu na ƙungiyarka, kai kana ganin ƙage ne, ba yadda za a yi haka, su ma wancan haka suke ji game da nasu. Yadda ɗan ɗari ba yake jin an tuhu malamin sa yana kyautata wa malamin sa zato, yana ganin na Allah ne, ba inda za a yi zalunci. To haka ɗan izala yake. Yadda ɗan izala yake jin nasa, haka shi ma ɗan ɗariƙa yake jin nasa. Shi yasa Allah ma a Qur'ani, saboda wannan hikimar, ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ko gunkin masu tsafi ko masu bautar gunki aka ce kar ka zaga, don yadda kake ganin girman Allah, su kuma haka suke kallon girman gunkin nan nasu. In ka tozarta shi, su kuma sai su rama, sai su zagi Allah. To don kada su zagi Allah, ya ce kai kar ka zage shi. Yadda kake ganin malamin ka ɗin nan yana da daraja, yana da kima, haka sauran fa ƴan ƙungiyoyi suke kallon nasu. Saboda haka ba fitina kamar halin da muka samu kanmu a ciki. Shi yasa na zaɓi na yi ta'aliki a daidai wannan gaɓar, domin gaɓar ta'aliki ce. To kuma a muna wannan ne fa a gaɓar da muna wannan sakarcin da iskancin ne, a gaɓar da mu dukkanmu muke fuskantar barazanar da za ta cinye mu duka. Satin da ya wuce fa ɗan majalisa a Amurka ya fito ya yi ɓare-ɓare, ya ce duk wani yunkuri da za a yi wai na haɗin kan musulmi, ko musulmi su samar da wani sauti ɗaya, ko musulmi su rage rigimar tsakaninsu, yunkuri ne na gallazawa kiristoci, ba za su yadda ba. Ɗan majalisa daga Amurka yake wannan magana. A daidai lokacin kuma da yawa daga musulman, saboda ƙungiyanci da aka sa musu da masifa da bala'i, su kuma ba abin da suke faɗa da shi kamar a samu sauti ɗaya na musulmi. Ga can wani a Amurka yana cewa ba su yadda ba, kuma ba za su yadda ba. Ga wani kuma shi a nan yana cewa musulmi, saboda shi ba abin da aka dura mai sai gubar kungiyanci da bangaranci. Shi in dai ba taruwa za a duka a shiga kungiyarsa ba, to shine an yi haɗin kai. Kowa ya tsaya inda yake, mu samu kalma ɗaya, mu san me ya haɗa mu, mu fahimci juna, don yanda za mu fuskanci ƙalubalen mu. Shi bai yadda da wannan ba. Ku duba. Sannan yanzu ku duba abin da ya faru shekaran jiya, yadda.
Take zaƙulo wasu daga cikinmu, inda za ku gane su ba yanzu wannan maganar wani ɗan ɗariƙa ne, wani ɗan izala ne, wani ɗan salafiya ne, wa ku ne kuke wannan a tsakaninku, ku kuka san haka. Su kawai abin da suka sani musulmi mai kyau ko mara kyau, musulmi in sun samu dama gamawa kawai za a yi da shi. Shi ne maganar da suke. Yanzu irin musulman da suke zaƙulowa, ai a wajen da yawa maganin su suke ba musulman kirki ba ne. Kuma su yanzu sun zama barazana wa Amurka, tana neman ya za ta ga bayan su. To wannan bai ishe mu darasi ba kenan? Ashe ko abin wannan kalubalen ba na dan izala ba ne, ba na dan shi'a ba ne, ba na dan dariƙa ba ne, ƙalubale ne na duk wani musulmi da ya ce la ilaha illallah, yana cikin wannan barazanar. To yanzu dan Allah, akwai wani rashin hankali a duniya da zai hana a irin wannan yanayin mu samu fahimtar kawunanmu, mu samu sauti ɗaya don mu tare wannan matsalar? Kai kafi manzon Allah iya addini? Annabi fa da ya hijira ya je Madina, abin da ya fara rubuta ita ce Sahifatul Madina. Ka shiga Google kai duba me ya Sahifatul Madina. Abu na farko da manzon Allah ya fara rubutawa Sahifatul Madina, tsakaninsa da Yahudawa, Yahudawan da ba musulmi ba, amma ya yadda a samu sauti ɗaya da su. Duk ƙiyayyar da musulmi yake yi da Bayahude da ƙiyayyar da Yahudu suke da musulunci, manzo Allah ya fi kowa sanin haka, dan shi ya zo mana da Qur'ani. Amma manzo Allah ya samar da sauti ɗaya da su saboda gari ya haɗa, wajen zama ya haɗa. Amma yau musulmi bai yadda wai ya samu sauti ɗaya da musulmi ba, saboda shi ne tsarkakakke, shi ya fi kowa iya addini, shi ya fi kowa sanin Allah. Ko kuma wai har yanzu ba mu wuce wai mu ba da ba, na san abin daidai ne, amma tun da wane ne ya zo da shi to ban yadda ba. Ina za mu je da haka? To wannan abin da ya faru da Pakistan gaba ce ita ma da ya kamata mu zauna mu wa kanmu faɗa. Wallahi muna cikin danja, muna cikin masifa. Ga can maƙiyan mu sun yi gangami sai sun ga bayan mu. Mu kuma a nan madadin mu tsaya tukuna mu tunkari wacce matsalar, in mun kauda ita, in ya so mu zo mu ci gaba da rigimar, mun ƙi. Shi yasa wani ce rigimar da muke ta ƙosa su ne, mu kuma manyan wata ne. Ba wannan rigimar ba da irin mu masu rauni ta dace ba. Yanzu maganar da ake, saboda muna ga muna wannan hargagi, sojojin Amerika suna Najeriya, duk muna ta wannan hargagin, kuma ka jira ka ga ƙarshen fim ɗin. Allah ya sauwaƙe. Muna roƙon Allah ya jadda mu alheri, ya nuna mana alheri. Allah ya ba mu ikon dawowa hankalin mu kafin lokaci ya kure mana. Muna roƙon Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kare kafirci da kafirai. Muna roƙon Allah ya sa mu daga cikin masu azumtar wannan Ramadan. Allah ya karɓa mana ayyukan mu. Allah ya ji kan iyayenmu da ƴan uwanmu da masoyanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Kuma zama da muke duk shekara a irin wannan lokaci, yau an ce za a yi shi, da haka muna fatar waɗanda duk aka ba su goron gayyata su yi haƙuri. Ba zama ne da yake ɗaukar lokaci ba, minti 3, minti 4 an gama. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Dukkan waɗanda suke taimakawa harkoki na Ramadan da muke gudanarwa, musamman daga bara da muka fara posting malamai zuwa ƙauyuka, haraka ce ta kuɗi, haraka ce ta ɗawainiya, haraka ce ta hidima. Dukkan masu taimakawa, Allah ka taimake su, Allah ka yalwata musu, Allah ka buɗa musu, Allah ka ba su faɗin ƙirji da ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da tallafawa da taimakawa waɗannan manyan ayyuka na alheri wanda suke maimaituwa a shekara sau ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala, yadda muka tsara bana ma, Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana, Allah ya iyar mana. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya sanya mana ikhlasi a cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah ya sa waɗannan ayyuka su zama tsira a gare mu yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.